Cikin ibadu babu ibadar da take bayyanar da mutum na Allah ne ko ba na Allah ba ne irin azumi. Babu ibadar da take bayyanar da mutum alaƙarsa da Allah tana da kyau ko ba ta da kyau irin azumi. Domin azumi, in ba Allah ba subhanahu wata'ala, ba wanda zai ce maka ga mai yin azumi. Sai dai ya ce yana azumi, amma yana azumin haƙiƙa ko baya yi, Allah ta'ala ne kaɗai ya sani. Domin mutum zai iya shiga ɗaki ya ci abinci ko ya shiga ɗaki ya sha ruwa, kuma ya fito ya ce yana azumi, ba wanda ya isa ya ga shan ruwansa ko ya ga cin abincinsa. Ko ma kai yana iya ƙin yin niyya. In bai yi niyya ba, ya zaka gane yana azumi ko baya yi? Tunda niyya aikin zuciya ne. Sannan kuma cin abinci za a iya yi a ɓoye, za a iya yi a fili. Hakanan shan ruwa za a iya a ɓoye, za a iya yi a fili. Kaga ibada ce da Allah ta'ala shi kaɗai ya san me yinta. Yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni nake ba da sakamakon azumi.